To fa, Aminu Warkal ya yi magana a kan CG Musa, "Wallahi ba zan ƙara ba wa Murja Yagamen kuɗina ba," cewar Mai Wushirya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Aminu Warkal, ya fito ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda da fari dai fa ya fara magana ne akan wannan shahararren ɗan sandan nan, wato CG Musa, inda kowa dai ya san an ga ɓullar wani faifan bidiyo na CG Musa wanda aka ɗora shi a shafukan sada zumunta na TikTok, inda dai CG Musa yake faɗa da harshen Turanci, inda dai a fassarar tashi yana nufin cewar fa kowa ya je ya nemi bindiga domin ya ajiye a gidansa, domin kuwa fa yanzu ya kamata kowa ya fara yin tsaro da kansa. To akan hakan ne dai mutane da yawa suka fito suke ta magana ko kuma dai suke ta alawadai da CG Musa. To a yau dai baban nan ya fito ya yi defending ɗinsa, inda ya ce gaskiya fa ya faɗa, ba wai kuma sojoji sun gaza da neman tsaro ba ne, a'a, abin ne fa dole sai ana yi ana haɗawa da hakan. Sannan dai Aminu Warkal ya ƙara da cewa fa yanzu iyaye suna ta haifan 'ya'ya ne, su kawai burinsu su haifi 'ya'ya, ba wai su kula da tarbiyyarsu ba, cewar shi. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
General Christopher Musa, Chief of Defense Staff, ya ba da shawarar cewa ya kamata duk ɗan Najeriya ya tsaya domin daka domin ya tabbatar da cewa ya koyi dabarun da zai kare kanshi. Amma abin sai hayaniya ake, zagi, kaza da kaza, sojoji sun gaza. Wannan ba gajiyawa ba ne ba. Kare kai wannan tun zamanin annabawa an ba da umarni ka tsaya tsayin da ka kare kai. Kuma Constitution ɗin Najeriya ya baka damar ka je kai applying license form action. Ku tsara unguwarku, ku yi community service development ɗin da za ku tsaya ku tabbatar da cewa kun tsare unguwarku, kun kare rayukanku, kun kare dukiyarku. Domin ko Musulunci yake cewa "Wala taqtulu anfusakum", kada ku bari a kashe ku, kada ku kashe kawunan ku. To akan me za ku zauna kawai ƴaƴan da kuka haifa za su zo suna kashe ku? Kun ga wannan in kun yaka kwata kwata ma is against koyarwa addinin Musulunci. More especially mu yankunan mu da muke fama da irin waɗannan. Saboda me? Wannan is our collective responsibility da muka bar yaran nan suka lalace. Kuma komai dan adam sai ya dora wa gwamnati, ai gwamnati, gwamnati kaza. Shi fa wannan kula da tarbiyyar yaro fa a gida ake fara ta, because charity begins at home. Ai inda ka iya yin jima'i ka tabbatar cewa zaka iya haihuwa. Ai zaka je Lagos zaka ga Inyamara tana wahala, tana dako, Bayarabiya tana sai da kosai, tana sai da maganin basir, amma wallahi ɗanta yana private school saboda gobanta take dubawa. So kai wani irin tanadi kai wa goban 'ya'yanka? Kawai abin da muka sani a community, zan aure, zan ƙara aure, zan haifa, su je makaranta da kasu je is none of our business. So shi yasa muka tsinci kan halin da muke. Musuluncin nan bai ce mana wannan 'ya'yan fa sai Allah ya tambaye mu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Idan da ka tabbatar da cewa za ka tsaya gaban Ubangiji Allah ya tambaye ka ya kula da tarbiyyar 'ya'yanka, ai da ka kula su ka kai su makaranta. To ga ayar Qur'ani da ta yi backing din wannan maganar manzo Allah. Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunan ku da iyalan gidanku da azabar wuta, domin wa inna azabaha kana garama. Ita azabar wutan nan babban masifa ne, garama ne. Ai ka tabbatar da cewa duk ɗan da yake sai yana sata, yana kashe mutane, ka kasa sai ya tafi. Ko tunanin ka ɗanka zai tafi wuta, kai Allah zai ƙyale ka? Domin idan ka tsaya tsayin da ka kare amana da Allah ya baka, wannan ɗan zai samu cikakke tarbiyya. Domin duk ɗan da Allah ya halitta da aka haife shi, ana haifar shi a mumini, ana haifar shi a mutum nagartacce. Amma negligent da sakaci na iyaye take sa yaran suke losing din wannan abin da aka haife su da su. Babu wani yaro wanda ba a haife shi a cikin nagarta da natsuwa ba. Amma idan ya more da iyaye, an samu iyayen da za su tsaya tsayin dakan sai tashi su dora shi akan daidai, sai ya ga shi kenan ya tafi da yadda yake. Amma idan an samu wawayen iyaye, iyayen da abin da suka sani kawai su yi jima'i, ba su damu da tarbiyya, ba su damu da yaran su yi sallah ba, ba su damu da yaran su yi san Allah ba, ba su damu da dora yaran su akan tauhidi ba, sai ga yaron ya tarwatse, rayuwar ta lalace. To ta Allah zai ɗau kyauta ya baka kuma kai abundant din wannan kyauta ka tunanin cewa Allah zai baka kwanta a kabarin ka lafiya? Da haka kowa ya koma ya checking ɗin kansa, me ka haifa? Inda kowa zai tsaya kula da abin da ya haifa, wallahi da ba za a samu su Bello Turji ba, wallahi ba za a samu Boko Haram ba, wallahi ba za a samu kidnapper ba, wallahi ba za a samu barayin waya ba, wallahi ba za a samu yan zaman banza ba. Kowa ya tsaya cewa amanar da Allah ya bani sai na kula da wannan yaran, sai na ba su tarbiyya, sai na tsayin daka na tabbatar na kai su karatun boko da na islamiyya. To ta yaya za ka samu masifa? Ashe mu ne muke haifa wa ƙasar mu liability. Da haka maganar Sidi Musa ya faɗa, ai ka baka samu first aid a gidanka ne. Ai akwai abin da ba sai ka je likita ba. Ciwon kai ne, zaka je ka sai maganin ka. Zazzaɓi ne, ka sani. Ciwon ciki ne, maganin gajen duk ka riga ka sani. So kai ma ka je kai applying form, license form action.
Unguwanni, ku tsaya ku tsara unguwar ku, sai walkie talkie, ku je ku samu security su ba ku proper orientation yadda za ku kare unguwanninku. Ko gewa ce ka sha a jihar Kano, ba za ka je Sabon Gari ka ce ka je kai musata ba, domin sun gyara unguwar, sun yi geta geta yi su ba sa wannan abubuwa. To duk wanda suka gani sun san bako ne. Ka je bayan airport Jaba ka gani, bayan airport ɗin na hanyar Kurna, sun gyara unguwarsu, sun yi appliance, sun samar da safety a unguwanninsu. Wa zai shiga je musu sata? Duk wanda suka gani sun san cewa ba nasu ba ne ba. Da haka ne the right thing must be done. Da haka 'yan Najeriya, mu tsaya mu samar da tsarin da za mu kare kawunan mu. Wannan shine, you are not expecting security agency to perform magic. Miliyan nawa kuke ku civilians?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Mai Wushirya ya fito yana tsokanar Murja Ibrahim Kunya. Inda dai yau fa Mai Wushirya ya tashi da sassafe, inda ya fito ya addabi mutanen TikTok, inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda yake magana akan cewar gaskiya ba zai ƙara arawa mutum kuɗi ba, domin kuwa fa duk wanda aka ƙara wa kuɗi to fa sai ya san yacce yayi bai dawo da mutum ba, ko kuma ma dai mutum yana bin mutum kuɗi ya zo zai karɓi kuɗinsa, kuma daga baya a zo ana ɓacin rai. Gaskiya shi dai ba zai ƙara arawa mutane kuɗinsa ba. Masu sauraron mu, shin menene ra'ayoyinku akan wannan labaru? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan bari mu saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Tabɗijan a wannan zamanin, ai billahi lazi, duk wanda zai zauna ya dinga tambayar ka kuɗi, billahi lazi barazana yake maka da rayuwa. Ko da ɗan uwanka ne, maza ka je ka kai shi ƙara kotu ko police station, ka ce barazana yake maka da rayuwa. Barazana da rayuwa ce mana. Ko bashi kake bi na layin, sai dai ka yi haƙuri. Har ga Allah sai dai ka yi haƙuri. A yi haƙuri, ba zan biya ba. Har ga Allah ba ni da shi. Ko bashi kake bi na, a yi haƙuri. Amma in bi dare in maka salati cikin carbi, duk cikin carbi 1000 ne. In ya so mu fanshe, ko dubu nawa ne kuɗinka. Yawwa, in na yi in ce na danganta shi gare ka, Allah ya baka ladan. Sai fa an yi haƙuri. Ku zo ma mu tarkata mu je mu nemi abin yi. Ku zo mu tafi mu je mu yi garin Nijar. Mu tafi maza, mu tafi ga Hinda Bahur nan suna ta shiri da ita da Hafsa Event da kuma Zuma Zuma, suna nan suna ta shirya muku wannan gargajiyar da za su yi, wannan taron na gargajiya na baje koli a garin Niamey. Don haka suka ce in yi shela cikin duniya baki ɗaya. Wannan lamari ba iya na ƙasa da ƙasa ba ne. Najeriya, Cote d'Ivoire, Chadi, Ivory Coast, ko ina ne ma, Benin, Togo, Mali, ko ina kuke, duk inda kake a faɗin duniya, ya kamata ka je ka ziyarci wannan taro da za a yi a watan September. A watan September nan, 5, 6, 7, 8 ga watan September duka za a je a yi wannan taron baje kolin. Maza maza ku je ku tunkari wannan namba waya da na kafe muku domin siyan rumfa wacce za ka je kai ma ka zuba naka kasuwancin a ciki, ka baje naka kolin. Saboda na ce muku wannan lamari abu ne aka ɗauko shi, wallahi tallahi duk wani ɗan wannan guntun talaucin ka, wayannan mutane sun ɗauko hanyar kwashe shi. To sun ce har da kyautar umara fa. Kai, Hinda Bawur fa sun fa shirya fa. Kan je in yi wawan zama garin tallata Hinda Bawur, ni kuma in zo in tallata na wasa ƙawa ko ta ba ba, ai ba da ni za a yi wannan ba. To don haka jama'a, kar ku manta, Hinda Bahur da ita da Hafsa Event da kuma Zuma Zuma suna nan suna ta shirya muku wannan gagarumin taro. Kar ku manta, suna nan sun shirya muku insha Allah cikin watan September ɗin nan. Ku je ku tinkare su, ga sunan na yi tagging ɗinsu, ko kuma ku kirawo nambar waya su, ga sunan kamar haka, ku yi musu ta WhatsApp domin siyan taku kuma rumfa zuwa, saboda zuwa ku baje na kolin kuma a wannan gari na Niamey da ke ƙasar Nijar mai albarka. Ni kaina da kuke ji da gani, wannan zaman banzan ajiye shi zan yi in je ko hiraman nan ne in dinga kasawa. La original ne, kun gan saka ake kasu daga Saudiya. Yawwa, irin wa'anda in kai sallah nan da su ne, insha Allah ba ta da shamaki. To dai yanzu wannan lamari dai jama'a, na gaya muku ku je ku tuntuɓe su domin samun ƙarin bayani akan wannan taron. Hinda Bahur, Hafsa Event da kuma Zuma Zuma, taron gargajiyar mu a Hausan Nijar. Yawa jama'a, muna yi kowa da kowa, kowa muna invitation din shi, ko ake cewa ko da France, kowa muna inviting din shi da Ingilishi. Amma fa gaskiya duk wanda yake bi na bashi yayi haƙuri, ya biya, yayi haƙuri, wala ba zan biya ba. Kuma sannan duk wanda zai dinga zauna yana yi maka wata murya da magana bashi da magana kuɗi, wai yake dinga cewa ka tura masa kuɗi, wala barazana yake da rayuwa, kamar zaka kai shi police station. To ina dalili? Ta ina mutum zai yi wannan? Wata iriyar masifa ce.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su.
Kun ji cewa Aminu Warkal ya yi magana a kan CG Musa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayan siyasa, wato Aminu Abdullahi Warkal, ya fito a yau da safe inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda ya fito yake defending ɗin wannan shahararren ɗan sandan nan, ko kuma dai in ce shahararren soja, wato CG Musa. Inda dai an hangi wani faifan bidiyo inda CG Musa yake magana da harshen Turanci, inda yake magana akan cewar yanzu fa ya kamata kowane magidanci ya mallaki bindiga domin kuwa ya kare kansa. To akan hakan ne dai mutane da yawa suka fito suke ta alawadai da shi, inda suke magana akan cewar yanzu shi gaba ɗaya ma bai san ma yacce za a yi ma kenan tsaron ya dawo ba. To akan hakan ne dai Aminu Warkal ya fito yake magana akan cewar gaskiya fa abin da CG Musa fa ya faɗa gaskiya ne, domin kuwa fa yanzu burin Malam Bahaushe fa kawai ya yi aure ya hayayyafa, amma bai san yacce za a yi ya zo ya tsaya ya tsayar da tarbiyya a gidansa ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana shi a comment section. Sannan kun ji cewa Mai Wushirya ya ce ba zai ƙara arawa Murja Ibrahim Kunya kuɗinsa ba. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya, ya fito a yau da safe inda ya fito yake magana akan cewar insha Allah ba zai ƙara arawa mutum kuɗinsa ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.